يأخذه المسؤول أو غيره من المال العام، إنما هذا غلول سيسأل عنه يوم القيامة، كما قال تعالى: ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وروى الإمام مسلم وغيره عن ابن عباس وابن عمر رضي الله عنهم قال: لما كان يوم خيبر أقبل نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا: فلان شهيد وفلان شهيد، حتى مروا على رجل فقالوا: فلان شهيد. فقال صلى الله عليه وآله وسلم: كلا والذي نفسي بيده، إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة غلها. ثم قال صلى الله عليه وآله وسلم: يا ابن الخطاب، اذهب فنادي في الناس أنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. عباد الله، إن مما أوجبه الله على كل مسلم أن ينصح للمسلمين، وأن يحب لهم ما يحبه لنفسه، وأن لا يكون عونا للمفسد على إفساده، ولا للمتعدي على عدوانه، وأن يكشف ويظهر أمرهم ويبلغ عنهم الجهات الرسمية، وذلك بعد التثبت والتأكد. وهذا من التعاون على الخير ودفع الشر، كما قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، واستعملنا اللهم في طاعتك، واجعلنا مفاتيحا للخير مغاليقا للشر، واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك قابليها برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina yi wa kaina da ku wasiya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da tsayuwa a iyakokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shata wa bayinsa. Ya ku bayin Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda yake haska ƙirazan bayinsa masu imani ga yi masa ɗa'a, kuma shi ne wanda yake sauƙaƙe musu hanyoyi na alkhairi, suke samun daman kyautata ibada gare shi. Ya ku bayin Allah, lallai dukiya wato ita ce matsayi abin da take ƙarfafa tabbatuwan tsayuwar rayuwar ɗan adam, kuma da ita ce ake raya wannan duniya da muke rayuwa a cikinta. Sannan kuma da kiyaye haƙƙoƙi na dukiya ne ake samun daman kiyaye maslaha na bayin Allah. Sannan kuma da yin ta'addanci da ƙetare iyaka a kan sha'anin dukiya ne al'amarin mutane yake lalacewa, sannan rayuwansu wajen ci da shansu da sana'o'insu yake zamowa ya lalace. Ya ku bayin Allah, lallai dukiya wani abu ne guda ɗaya wanda yake daga cikin ababe na larurar rayuwa, wanda yake mai girma, wanda addinin Musulunci ya yi umarni da a kiyaye haƙƙoƙi na dukiya, mutum kar ya karɓa sai bisa haƙƙi, kuma kar ya kashe shi sai inda ya dace. Ya ku bayin Allah, lallai dukiyan mutane, musamman dukiya wacce take ta al'umma ba ta mutum ɗaya ba, lallai dukiya ce wacce take da ƙima da matsayi, tana da haramci mai girma. A samu wani mutum ya taɓa dukiya ta al'umma ya kai ga girman haramcinta da yadda take da hatsari, har an haɗa ta da haramcin zubar da jini, kenan kashe rai wanda take ba a halatta a kashe ta ba. An haɗa keta alfarman dukiya, girman zunubin, an haɗa shi da Mutunci na bayin Allah. Kenan kiyaye hurumi na dukiya da kiyaye hurumi na rai da kiyaye hurumi na mutunci, dukkaninsu addinin Musulunci ya haɗa su, ya musu hukunci iri ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsayu yana mai yin khutuba a ranar Idi na sallar lahiya a garin Mina a shekaran da aka yi hajjin bankwana. Ya tsayu ya ce: "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum", lallai ku sani ya ku bayin Allah, jininku da dukiyanku da mutuncinku haramun alaikum, haram ne a kanku wani ya keta alfarman rayuwan wani, haram ne a kanku wani ya keta alfarman jinin wani, haram ne a kanku wani ya keta mutuncin wani, haram ne a kanku wani ya keta alfarman dukiya na wani ko na al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wannan abu haramtacce ne, kamar yadda kuka san wannan wuni na Idi shi ma haramtaccen wuni ne, ba a yadda mutum ya aikata wani aikin barna a ciki ba, hatta yaƙi ba a yin shi a irin wannan lokaci, sai dai in an kawo farmaki ku kare kawunanku. Sannan ya ce kuma kamar yadda wannan wata naku na Zulhijja shi ma yake wata ne wanda yake haramtacce, kuma kamar yadda wannan gari na Makka yake haramtaccen gari. Manzo Allah sallama sai ya ce: "Shin na isar da saƙon Allah? Shin na isar da saƙon Allah?" Ya ce: "Ya Allah, ka zamo shaida." Da haka ya ku bayin Allah, lallai dukiya ta ɗaiɗaikun al'umma ko dukiya ta al'umma a dunkule, kamar ka ce dukiya ta gwamnati ko dukiya ta wata ƙungiya ko wata cibiya ko wata mu'assasa da aka kafa ta, aka tara duki, ake sanya dukiya domin hidima wa al'umma, to lalle wannan dukiya taɓa ta haramun ne, kuma haramcin yana da hatsari a ce mutum musulmi ya keta wannan alfarma. Ya ku bayin Allah, lalle ku sani mutum ya halatta wa kansa dukiyan al'umma ko dukiya ta ɗaiɗaikun mutane musulmi ta kowace hanya da zai yi amfani da ita na dabara, kamar yadda a yau ake samun irin waɗannan dabaru iri daban-daban, to lallai wannan fa tarayya ne a cikin ayyuka na ɓarna da ƙetare iyaka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta a keta shi. Yana daga cikin mafi munin ayyuka na ɓarna a bayan ƙasa mutum ya riƙa keta alfarman dukiya na bayin Allah, domin musamman lallai dukiya ta al'umma ta gaba ɗaya, ko dai ta ƙungiya ko ta gwamnati, ita ce dukiya wacce take ta ƙasa, tana da haramci wanda ya zamo wajibi a kiyaye wannan haramci nata. Lallai bai halatta mutum ya ƙetare iyaka ya shiga cikin dukiya ta al'umma ta kowane hali daga cikin halaye da zai iya amfani da shi, matuƙar ba a tsarawa aka yi aka tabbatar da wannan haƙƙi ne nashi da ya kamata a bashi ba. Da haka dukkanin abin da wani wanda yake shugaba zai taɓa a cikin dukiyan al'umma, ko wani daga cikin mabiyan shugaba, ko waɗanda suke riƙe da waɗansu ofisoshi a cikin dukiya ta al'umma, ko jagoranci na al'umma, duk abin da zai taɓa, to ya sani wannan abin da ya taɓa shine ake kiransa da suna gululi. Kenan cin dukiya ta hanyar zalunci da ha'inci da khiyana da cin amana a yayin da aka amince masa, kuma wallahi sai an tambaye shi akan wannan dukiya da ya ɗauka a ranar alkiyama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala haka ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce: "Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama." Dukkanin mutumin da ya taɓa wani abu a cikin dukiyan al'umma, komai ƙanƙantanta, to sai ya zo da wannan abin da ya ɗauka ɗin a ranar alkiyama. Sannan kuma kowace rai za a cikan bata sakamakon abin da ta aikata. Allah ya ce babu wani bawa wanda za a zalunce shi. Da haka ya ku bayin Allah, mu kiyaye dukiyoyi da ke tsakaninmu na bayin Allah. Lallai taɓa shi musiba ce babba, taɓa shi yana da hatsari, kuma yana hana zaman lafiya a cikin ƙasa, yana janyo talauci a cikin ƙasa, yana kashe ilimi, yana halatta dukkan, yana sabbaba dukkan wani nau'in barna a cikin al'umma. Domin dukiyan Allah ya saukar da ita ne, ya ba da ita ga wannan al'umma, ga wannan yanki, domin a amfana da shi, bayin Allah da suke rayuwa a wajen su amfana. Don haka duk abin da ka taɓa, to ka sanya al'umman da ke cikin wannan yanki duka a cikin kunci. Kar ka raina abin da ka ɗauka, daidai da abin da bai wuce allura ba, idan ka ɗauka ta al'umma, to wallahi kowa da ke ƙarƙashin wannan yankin yana da haƙƙi a cikin wannan alluran.
Kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa masa hakkinsa a wajenka a ranar alkiyama. Kuma duk masifan da aka shiga a dalilin rasa wannan naira 10n da ka ɗauka, to kana da kamisho, kai ne babban wanda yake da laifi akan wannan abin da ka aikata, wanda shine irin abin da muke gani a yanzu kuma yake ba mu tsoro dangane da abin da ke faruwa ga mahukunta a wannan ƙasa, na sama har ma da wanda suke na ƙasa. Dukiyan da take ta al'umma da Allah ya shimfiɗa ta a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka don bayin Allah su samu wadata da yalwa su bauta wa Allah, sai gashi waɗansu suna halatta wa kansu. Sun mai da shi ba sa jin cewa wannan abin akwai haramci a cikinsa. Dukkanin wani, duk wata dukiya da za ta taho don a yi wa al'umma aiki, to duk wanda ta biyo ta ofis ɗinsa ba za ta wuce ba sai ya ɗebi nashi. Har ma gani yake wannan albarkan ofis ne, ko yana ganin ai wannan ba wani abu ba ne, ai saboda yayi ɗawainiya a ciki. Albashin da ake biyan ka, akan me ake biyan ka? Ai tunda an sa maka albashi lokacin da aka ɗauke ka aiki, to an gama baka naka hakkin a cikin hidiman gwamnati. Duk abin da ya zo ofis ɗinka don ya je ga al'umma, naira 10 in ka ɗauka ka ci haram. Daidai da biro da littafi da za a kawo a ce a kai shi zuwa ga makaranti a raba, in ka ɗauki biro ɗaya a matsayinka na malamin makaranta, tun da an kawo don ɗalibai ne, ka ɗauki haram, saboda ba naka ba ne. A bisa tsari ba a bayar da wannan a cikin naka ba. Idan kai ma gwamnati ne ya kamata ta baka, ba ta baka ba, sai ka kai kuka zuwa ga waɗanda abin ya shafa su baka biro don aikin ofis ɗinka. Amma yanzu wannan da aka bayar, ai an bayar ne don yara 'yan makaranta, da haka bai halatta a gare ka. Bai yiwuwa a baka motan ofis don aikin ofis, ka ɗauke ta ka tafi hidiman gabanka da ita, ka ci gululu. Na aikin ofis, aikin ofis, na hidimanka, hidimarka. Ta kai ga yanzu ko tallafi aka kawo, abin da yake faruwa kenan. Wani bawan Allah an ɗauke shi aiki a irin hukumomi yadda ake ba da irin tallafi da ake kawowa daga ƙasashen waje. Sai gashi an turo daga ƙasashen waje, an turo da tallafi don 'yan gudun hijira. Da aka turo da tallafi don 'yan gudun hijira, sai gashi wai an zo an zauna da ogansa da su, ana kasafi wai abin da za a cire musu ga nasu, ga kuma wanda za a kai can. Ya ce wannan kuma fa? Aka ce wannan naka ne. Sai ya ce kawai to shi ya haƙura da aikin. Mai gidansa ya ce masa, me yasa? Ya ce a'a. Ya ce wannan abun fa an turo da shi ne don a kai wa marayu. Marayun nan wasu iyayensu shigowa garin aka yi aka kakkashe su, wasu bom aka dasa ta tarwatse da su, wasu kuma sun tarwatse ne ba a ma san inda suke ba. Yanzu an kawo don a kai musu daga ƙasar waje, mu ba mu ɗauka mun bayar a aljihunmu ba, an ba mu mu kai musu, kuma mu ma wai yanzu a cire mana namu. Ya ce to ni ban san in na ci wannan wani irin kamu Allah zai mun ba. Don haka idan ku kun aminta Allah ba zai iya kama ku ba, to shikenan ku sai ku ci, amma ni kan bana buƙata, aikin ma na ajiye daga yau. Wannan shine irin tsarin da ake fitowa da shi a cikin al'ummarmu. Idan aka turo da wani tsari, aka ce da a yi empowerment ta hanyar koyar da sana'a ko tallafi na wani sana'a, duk wanda yake da ofis a cikin abin, abin da aka turo in na mutum 100 ne, sai ya san yadda ya shi kaɗai ya ci na mutum biyar ko 10 ko wani abu mai kama da haka. Tare da shi baya cikin condition ɗin wanda ake so a tallafawa. Waɗanda ba su da shi ne, kuma an faɗi tsarin wanda za a ba wa tallafin, amma shi ma sai ya cusa kansa, sai ya cusa matarsa, sai ya cusa 'ya'yansa, sai ya cusa duk wanda suke gidansa. Ƙarshe sai a waye gari, in na noma ne, manoman da ƙyar kashi 30 cikin 100 ya je hannunsu. In na ƙananun sana'a ne, da ƙyar masu ƙananun sana'an kashi 30 cikin 100 ya je hannunsu. In na kasuwanci ne haka. Don haka sai ya zamo ana ta karya masu ƙaramin ƙarfi, waɗanda suke riƙe da madafun gwamnati suna ta ƙara azurta kansu da dukiyan al'umma, sai ya zama talauci yana ƙaruwa, ya sa 'yan ta'adda suke ƙaruwa a cikin ƙasa. Mutum ya san a ta'addancin da yake yi za a iya kashe shi ya rasa ransa, amma tun da talauci ya dame shi, kuma ya ƙwaƙwalwarsa ta daƙilin da zai iya tunanin wata sana'a da zai yi, wa'annan kuma sun riƙe tallafin da gwamnati ta bayar, sai ya koma ya shiga aikin ta'addanci akan abin da bai wuce naira 10,000 ba zai iya kashe mutum.
Ya kashe mutum ya karɓi mashin ɗin miliyan da wani abu ya je sai da ita 200,000. Ya kashe mutum ya karɓi motar miliyan 10 ya je a bashi miliyan 2. Su waye suka yi sabbaba? Wa'yancan mutanen da suka ci dukiyan al'umma da aka bayar ta iso zuwa ƙasa. Wala Allah da dukiyan ta zo, ko shi bai samu kai tsaye ba, da wani ya samu, shi kuma ya samu amfanuwa ta dalilinsa, da ba zai faɗa cikin wannan aikin ta'addancin ba. Kuma wannan shine halin da muke ciki a ƙasar nan. Duk yankin da ta'addancin nan ya fi tsanani, to su suka fi azzaluman shugabanni da wakilai a gwamnati. Galibin su in aka zaɓi mutum ya tafi Abuja, baya sake dawowa sai wani zaɓen ya zo. Galibi yankunan da aka fi samun 'yan ta'adda, abin da yake faruwa kenan. Shugabannin sun mai da dukiyan gwamnati a matsayin nasu, sai wanda su ga dama, wanda zai musu abin da suke so sai su san masa, wanda ba zai yi ba kuma sai su tara. Kuma da yake Allah baya zalunci, ana tafiya ana tafiya sai ya doki azzalimi da azzalimi. Kamar yadda suka saci dukiyan al'umma da za su gina kamfanoni, a kafa masana'antu, a raya ƙasa da ita, suka kai ƙasar Amerika, sai suka samu wanda ya fi su hauka da rashin hankali, ya ce ya hana su bizan zuwa ƙasan. Kuma hikimansa shine ya riƙe dukiyan da suka je suka tara a can ya zama nasu. Shi yasa suka ɗaga hankali, ake ta ƙoƙarin kwamiti, ana ta zuwa a je a tattauna da su, a je a tattauna, a je a dawo. Wallahi ba wai dan kar ƙasan ta shiga damuwa ba ne damuwansu, dukiyarsu ne da take can ta ɗaga musu hankali. Kuma wannan shine sharrin zalunci. Dama in kai zalunci, to ƙarshensa sai ya komo kanka. Sun zalunci al'umma, sun kwashe dukiyan don su ji daɗi su da iyalansu, sun kai can. Yanzu an riƙe dukiyan, su ma suna fuskantar barazana. Duk wanda ya sauka daga kujerar da yake cikin ba zai shekara 4 ba sai ya shiga cikin talauci, saboda ƙarfin dukiyan da yake gadara ita tana can. Yanzu an riƙe ta kuma bayi da wata. Wani ma yanzu baya kujeran, dama da wancan yake gadara. Ana riƙe wannan dukiyan da za a yi yanzu, ba zai sake shekara 2 yana yin 1 bisa 10 hidiman da yake a yanzu ba. Da haka ƙarshen zalunci shine nadama. Da haka ya ku bayin Allah, mu kiyaye dukiyan al'umma. Dukiya in aka ce wannan dukiya ta amfanin al'umma ce, to ka kiyaye ta. Kwamitin marayu ne, kwamitin da'awa ne, don hidiman kaza ne, don hidiman kaza ne, duk wani kwamitoci da ƙungiyoyi da ake yi, duk ya shiga cikin dukiyar al'umma. Babban shine dukiya na gwamnati, shine wanda kowa yana da haƙƙi a ciki. Kowa yana da haƙƙi a ciki. Duk ƙanƙantan abin da ka ɗauka ko kai ha'inci, ga tsarin da aka ce a isar da abin ka canza, wallahi ka zamo cikin azzalumai. Kuma idan aka shiga wani hali na tashin hankali saboda talauci, kana daga cikin manyan azzaluman da suka ƙirƙiro wannan ta'addancin. Kuma mutum sai ya je ya ɗanɗani sakamakon abin da ya aikata. Ya ku bayin Allah, Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya fitar da hadisi daga wajen Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda su da mahaifansu. Suke faɗin cewa lallai a lokacin da aka tafi yaƙin Khaibara, waɗansu jama'a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun taho, sai suna ta ba da shaida akan waɗansu mutane, suna cewa wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya samu shahada. Har suka ambaci sunan wani mutumi daga cikin wanda suke ambato da sunan sun yi shahada. Sai manzon Allah sallama ya ce kalla, ya ce sam, haka abin ba haka yake ba. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa na ke hannunsa, inni ra'aituhu fin nari, ya ce wallahi na gan shi a wuta. An nuna min shi yana nan a wuta, ko ba akan wani abu ba, da shi aka yi yaƙin, amma ganiman da aka samo ya saci wani mayafi, ko ya saci wata alkyabba, ba a raba ba sai ya ɗauka ya fara amfani da shi, ya ɓoye. Manzal sallama ya ce saboda wannan, ya ce wallahi yana nan a wuta. Balle shugabanninmu ne yanzu da ba sa hidima wa al'umman, sai dai dukiyan ya zo su ci, sai 'yan ƙanƙani, kuma a hakan an ba da tallafin su sake kwashewa. Yanzu mutum fa a ofis ɗinsa takarda za ta zo, kana buƙatan sa hannu kawai zai, kuma aikinsa kenan, amma sai ka biya shi, a hakan ma ba zai sa maka akan lokaci ba. Wallahi ya ci haram. Kuma jinkirin da ka ja mu wannan bawan Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ka, sai Allah ya tambaye ka. Saboda an ɗauke ka aiki ka zauna a wannan ofis ɗin ne domin akwai shi da ire-irensa da su zo da buƙatun sa musu hannu a takarda.
In ka jinkirta masa ba bisa uzuri na dalili ne karɓaɓɓe ba, wallahi ka zalunce shi. Yanzu mutum zai iya tara fayil a ofis ɗinsa, ya yi sama da sati 2, wani ya yi wata sama da wata guda na bayin Allah, wani na wani hidiman rashin lafiya, wani hidiman karatu, wani hidiman sana'a, wani hidiman kaza, ya jibge, ba abin da ya dame shi. Sai ka zo ka biya shi kafin ya sa maka hannu. A hakan ma ba zai saka maka akan lokaci ba. Wannan cikakken azzalimi kuma ɗan maɓarnaci kenan a bayan ƙasa. Wa'annan su ne jigajigan 'yan ta'adda na cikin gari. Saboda mutum nawa suka sabbaba rashin samun aikinsu? Mutum ya samu gurbin aiki, a dalilin signing ko stamp da za a saka masa a ofis ɗinka, ka jawo masa jinkiri ya rasa. Wani ya samu tallafin karatu, a dalilin sa hannunka ka ja masa ya yi asara, kuma iyayensa ba za su iya ɗaukar nauyin karatunsa ba. Wani zai fita waje da a tafi jinya, a dalilin sa hannunka ka tafi hidimanka, ka ƙi zama a ofis, ka sa wannan dalilin jinyan ya zama ajalinsa. Ire-iren waɗannan nawa ake fama da shi? Waɗannan su ne manya-manyan fitintununmu a ƙasar nan. Halatta wa kai dukiyan haram, musamman na gwamnati. Mutum yana cin albashi yana jin cewa halal yake ci, bayan aikin da aka ɗauke shi baya yin daidai da kashi 30 cikin 100. Ya jefa al'umma a cikin masifa da tashin hankali da bala'i. To wannan yaƙi ya tafi, aka je aka gwabza yaƙin da shi, ya ɗauki, ya sace mayafi kafin a raba, kuma aka kashe shi a wannan yaƙin. Amma manzon Allah sallama ya ce wallahi yana nan a wuta. Sannan manzon Allah sallama ya kira Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce da shi, ya kai Umar, tafi ka je ka yi shela a cikin mutane, ka faɗa musu cewa babu wanda zai shiga aljanna sai masu imani. Kenan wannan yake nuna mana yin wannan satan aiki ne na rashin imani. Ka ɗauki dukiyan al'umma ka yi amfani da shi aiki ne na rashin imani. Ya ku bayin Allah, lalle daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa kowane musulmi shine ya riƙa yi wa ɗan uwansa musulmi nasiha, kuma ya riƙa so wa ɗan uwansa musulmi abin da yake so wa kansa. Kada mutum ya zamo wanda zai taimaki ɗan uwansa musulmi maɓarnaci akan ɓarnansa. Kada mutum ya taimaki musulmi ɗan ta'adda akan ta'addancinsa. Kuma wajibi ne ma akan kowannenmu, duk lokacin da ya ga wani ya yi wannan ha'inci ko zai aikata wannan ha'incin, to wajibinsa ne ya isar da saƙon abin da ya shirya yi ga hukuman da take sa ido akan masu aikata wannan ɓarnan, domin a daƙile aikin ɓarnan. In kuma ya yi, wajibinsa ne, matuƙar ya tabbatar ya aikata, to ya sanar da mahukunta domin su hukunta wanda ya aikata wannan ɓarnan. Wannan shine 'yan uwantaka na musulunci, kuma wannan shine taimakekeniya akan alkhairi, kuma wannan shine taimakekeniya wajen tunkuɗe sharri, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da haka, ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan da'a wa Allah da tsare dokokinsa, kada ku taimaki junanku akan sabo da ƙetare iyaka. Da haka kar ka kuskura ka taimaki mai gidanka akan ha'intan al'umma. Kar ka yadda ka taimaki kowane ne, duk alaƙanka da shi, a lokacin da ya shirya zaluntan al'umma ko ha'intansu. Bal wajibinka ne ma in ka sani, ka sanar da abin zuwa ga hukuman da abin ta shafa domin ta ɗauki mataki a kansa. Yin shirinka, kai ma ka taimaki azzalimi akan zalunci. Kai ma ka shiga cikin azzalimai ko da baka ci ko kobo a ciki ba kuwa. Wannan abu ne wanda ya zamo mana wajibi domin mu kawo ƙarshen irin ɓarnan da ake a cikin ƙasarmu. Yanzu muna ganin bidiyon da yake yawo daga jiya ko shekaran jiya zuwa yau, har ma da ƙarin waɗansu. Shari'a dai ita za ta tabbatar da gaskiyan abin, amma wannan abin da yake bayan abin da ke cikin bidiyon ai yana nuna maka halin da muke ciki a ƙasar nan ne. Inda har ya tabbata an samu wani wanda ya ce shi SSA ne na tsohon gwamnan Zamfara, yana magana akan waɗansu abubuwa da Malam Murtala Bello Asada hafizahullahu ta'ala yake faɗi, ya ce shi shaida ne akan wannan abin. To amma kaga shi kanshi yadda yake faɗan abin, an yi ta yin abun da shi, kuma abubuwa ne wanda in sun tabbata abubuwa ne na ɓarna da zalunci, kuma su suka jefa al'umma a cikin irin wannan.
An sake samun wani ma ya sake fitowa, shi ma yana sake ba da nashi dalilan akan faruwan waɗannan abubuwan. To me yasa aka kawo ga wannan matakin? In har wannan abin da suka faɗa ya tabbata, kaga suna gani ana yin abin suka biye wa ubangidansu. Yanzu ga halin da jahan ta shiga, ya wuce jahan, ya shiga jihohi da yawa. To yanzu inda za a bibiyi jihohi daban-daban da ƙananun hukumomi daban-daban da ofisoshi daban-daban na masu riƙe da madafun gwamnati, Allah kaɗai ya san irin waɗannan bayanan da za a samu na ɓarna da ake yi. Domin ai wannan ta'addancin da ake yi a ƙasar nan, ai ba talakawa ba ne suke yi. Shi dai talaka da yake daƙilewan tunani ya same shi, ana ba shi makami yana kashe ɗan uwansa, kawai shine nashi. Amma makaman, ai kai ka san talaka bai isa ya je ya siyo waɗannan makaman daga inda ake sai da su ba. Dole sai wani babban mutum. Duk wanda bai da wani alaka da riƙe wani ofis na gwamnati, wallahi bai isa ya siyo waɗannan makaman da ake shigowa da su ake ba wa 'yan ta'adda ba. Wallahi bai isa ba. Da ganin makaman ka san akwai wani abu, akwai waɗanda suke cikin gwamnati wanda suke da hannu wajen shigo da makaman. Kuma suwa suke taimaka musu? Su ne waɗansu jama'an da suke ƙarƙashinsu. To wajibinmu ne dukkanmu kowa ya ji a zuciyarsa hakki ne akan sai yaƙi ɓarnan da ake a ƙasar nan. Da aka yaƙa ta hanyar ka kare kanka kar ka shiga, kuma idan ka ga za a yi, ka san yadda za a yi, ka sanar da hukumar da abin ya shafa domin su ɗauki mataki a kai. In sun ɗauka ka fita, in ba su ɗauka ba kuma oho, kai ka sauke naka. Amma ka sani ka yi shiru, wallahi kai ma abin tambaya ne a gaban Allah. Kuma duk abin da ya faru na ɓarna kana da kamusho a ciki. Da haka wajibinmu ne mu nuna ƙauna ga wannan ƙasa tamu mai albarka da wannan al'umma namu da Allah ya haɗa mu tare da su. Wallahi wajibi ne mu nuna ƙauna a gare su, mu bi duk hanyar da za mu yi domin a samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Amma dole sai an jajirce kuma sai an cire tsoro. Idan har muka sanya ha'inci a zuciyarmu, muka sanya munafunci, muka sanya tsoro, muka sanya son kai, to ba mu shirya wa samun canji ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya alƙawarin dama baya canza wa mutane wata ni'ima sai su inda kansu suka canza. Don haka wannan yanayin da muke ciki, mu muka canza, muka riƙa ha'intan junanmu, abin ya lalace. Kuma in muka dawo muka gyara, Allah ta'ala zai kawo mana gyara. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana mafita akan waɗannan ababe da suke faruwa a cikin wannan ƙasa mana mai albarka. Allah ta'ala ya kare mana ita, ya zauna mana da ita lafiya, ya saukar mana da yalwan arziki da ƙarfin tattalin arziki, ya kawo mana sauƙi, ya kuma sanya mu cikin bayinsa masu godiya akan ni'imomin da yake mana ta hanyar yi masa bauta irin bautan da yake so ya yarda da ita, ya ba mu ikon kiyaye haƙoƙin junanmu, ya cire mana kwaɗayi da hangen dukiyar da bata halatta a gare mu ba, ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon cin halal da rayuwa da halal da kuma tsara dokokinsa ta yadda yake so ya yarda. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa khulafaihi al-arba'a وسائر صحابته أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا وأيد بالحق والتوفيق ولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم أصلح قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا واحفظ اللهم جنودنا. اللهم انصرهم وقوي عزائمهم وشدد رميهم وسدد رميهم واكبت عدوهم وانصرهم على القوم الظالمين يا قوي يا عزيز. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وخص منهم الآباء والأمهات يا رب العالمين. اللهم الطف بحال إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد.